الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu girma, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da muke haɗuwa da su a cikin wannan zaure mai albarka a munasabar karanta wannan littafi na Kitabu Shifa'i, littafi mai albarka na Alƙali Iyad da yake ƙara wato dasa ƙaunar Annabi alaihi salatu wasalam a cikin zukatanmu. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. In ba a manta ba, wato a satin da ya gabata mun karanta fasalin nan da yake magana akan tafi tabdilihi fil jannati bil wasilati, fasalin da yake mana magana game da fifitawar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a aljanna, da cewa zai samu wasila da kuma daraja wadda ke maɗaukakiya. Wannan duk mun yi bayani game da wannan. Don insha Allah za mu ɗora a cikin duk wato wannan babi. Za mu tashi faslun. Wannan fasalin ya zo ya rabe mana fa'in ƙulta iza ta ƙarrara min dalilin Ƙur'ani, idan ka ce wato yayin da yake ya tabbata daga hujjoji na Alƙur'ani wa sahihin asari da kuma ingantattun hadisai wa ijma'il ummati da kuma wato ijma'in malamai, abin da malamai suka gabu akan shi na ijma'i, a kaunuhu akramal bashari, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine wato mafi girman mutane a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, shine mafificin mutane, wa afdalal anbiya, shine mafificin annabawa. Fama ma'anar hadisin waridati bi nahyihi an tafdili? To menene ma'anar hadisan da suka zo wato suna hani game da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana cewa a daina fifita shi akan sauran annabawa? Ka ƙaulihi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa fi ma haddasanahu al-Asadi, cikin hadisin da Asadi ya zantar da mu, inji Alƙali Iyad. Qala haddasana Samarqandi, shi kuma ya ce Samarqandi ya zantar da mu. Haddasana al-Farisi, ya ce Farisi ya zantar da mu. Haddasana al-Juludi, Juludi ya zantar da mu. Haddasana Ibn Sufyana, Ibn Sufyana ya zantar da mu. Haddasana Muslim, Muslim ya zantar da mu. Haddasana Muhammad bin al-Musanna, haddasana Muhammad bin Ja'far, haddasana Shu'batu an Qatadata, Shu'batu ya zantar da mu daga Qatada, ya ce sami'tu Abal Aliyat, na ji Abul Aliya yaqulu, yana cewa haddasa ibn ammi nabiyikum, dan ammin annabinku ya zantar da ni sallallahu alaihi wa sallama. Ya ibn Abbas, yana nufin Sayyidina Abdullahi dan Abbasin, wanda shi Sayyidina Abdullahi bin Abbas kamar da aka sani dan wato Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Abbas ne, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana Abbas bin Abdul Muttalib. Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma yambage li abdin, bi kamata ga wani babban bawa ba koko ga wani bawa, an ya kula ana khairun min Yunus ibn Matta, ya ce ni na fi Annabi Yunus dan Matta, saboda shi Annabi Yunus dan Matta ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala a ƙarƙashin ruwa, a cikin ruwa, a cikin cikin kifi ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce subhanaka inni kuntu minaz zalimina, subhanaka inni kuntu minaz zalimin, yake magana da Allah Tabaraka wa ta'ala, yake mukhadaba da Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma shi ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala a burbushin saman bakwai. Saboda haka sai mai tunani ya riya cewa ai wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fifici Annabi Yunus dan Matta, shi yasa Allah ya ɗauke shi ya kai shi can sararin samaniya. Shi ko Annabi Yunus yana wato an gana da shi a can ƙarƙashin ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce to bai kamata gabawa ya zamo yana ɗarsa wannan a cikin zuciyarsa ba. Wa fi hadisi gairi hadha tariqi, ya zo a cikin hadisin wani wannan hanya, an Abi Hurairata, daga Abu Huraira, qala ya'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qala yake cewa ma yan bage li abdin, bai kamata gabawa ya ce ni na fifici Musa dan Matta ba. Alhadisa, karanta hadisin har ya zuwa ƙarshen sa. Wa fi hadisi Abi Hurairata, ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, fil yahudi allazi qala, Wallazi istafa Musa alal bashari, ya faɗa a cikin da Yahudan da ya rantsuwa yana cewa na rantse da Ubangijin da ya fifita koko ya zaɓi Annabi Musa akan sauran mutane gaba ɗaya. Fala ɗamahu rajulun min al-ansari, wani mutum kawai sai ya kwaɗa masa mari a cikin mutanen Madina, ya kwaɗa masa mari. Wa qala, bayan ya mare shi ke cewa taqulu zalika, da za ka riƙa faɗin wannan magana, wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bayna azhurina, ga shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsakiyar mu, muna tare da annabi, har zaka da kallon wani annabi yana ya fifici manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai wannan labari ya je ga ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ke cewa la tufaddilu bainal anbiya'i, kar ku ce za ku fifita a tsakanin annabawa, ku fifita sashen su akan sashi. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, la tukhayyiruni ala Musa, kar ku ce za ku zaɓe ni akan Annabi Musa. Fa zakara al-hadisa, ya ambaci hadisin har ya zuwa ƙarshen sa. Wa fihi, ya zo a cikin sa, a cikin duk wannan fasali, wala aqulu inna ahadan afdalu min Yunus ibn Matta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni bana ce wani ɗaya ya fifici annabi Yunus ɗan Matta ba. A ga waɗannan hadisai suna magana ne, sun zo ne akan hani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi akan a ce za a fifita shi akan wato sauran annabawa. To duk waɗannan hadisan ya za ka yi magana akan su bayan waccan maganganu wato da kai akan cewa wato a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafificin annabawa a gaba ɗaya, ya za ka tara waɗannan hadisan? Wa an Abi Hurairata, ya zo daga Abu Huraira, man wato man qala ana khairun min Yunus ibn Matta faqad kazaba. Abu Huraira ya yi ruwaya hadisi cewa manzo sallama ya ce duk wanda ya ce ni na bibici annabi dan Yunus dan Matta to ya faɗi maganar da ba haka take ba, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa an ibn Mas'ud, ya zo ga dan Mas'udu, la yaqulanna ahadukum ana khairun min Yunus ibn Matta, kar ɗayan ku ya ce na fifici annabi Yunus dan Matta. Wa fi hadisi al-akhir, ya zo a cikin wani hadisin sana daban, wa ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa faƙala ya ce ya khairal bariyati, ya ce manzo Allah sallama ya khairal bariyati, ya fiyayyan talikai. Faƙala zaka Ibrahim, manzo Allah sallama ya ce ai fiyayyan talikai wancan nan ka shine Annabi Ibrahim, shine Annabi Ibrahim, shine wato fiyayyan talikai. Fa alam, ka sani, alƙali zai haɗu a cikin yin bayani game da makasudin wannan fasali. Anna lil ulama fi hadhihi al ahadith tawilatin, ya ce malamai suna da fassarori da yawa a game da waɗannan hadisai. Ahaduha, na farko daga cikinta, anna nahayahu an tafdili, cewa hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi game da cewa a bar fifita shi akan sauran annabawa, kana qabla an ya'lama annahu sayyidu waladi adama, wancananka ya kasance ne gabanin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban ɗiyan Adam gaba ɗaya. Kafin nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin hani, amma bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya daina yin hani. Wanda wannan tawilin shine abin da wato malamai suka wato tafi a kansa. An wato fanaha an tabdili, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani wato a game da shi fifita shi ɗin da ake akan sauran annaba. Idh ya tatu ila tawqifin, domin wannan wata matsala ce da take buƙatuwa ya zuwa a yi tauƙifi akan ta, a tsaya a dakata akan ta. Wa anna man faddala bila ilmin faqad kazaba, to duk wanda aka fifita shi ba tare da ya sani ba, kamar irin abin da wato a dan moriki wato maroƙa suke yi, suna fifita mutum, suna kwarzanta shi, suna kurara shi, ya sani cewa shi abin da ake faɗa a kansa ba haka ba ne ba, to hakika ya yi ƙarya. Duk wanda ya kato ya jinginawa ya yi ƙarya kenan, kamar za a ɗauke shi da laifin shi maƙaryaci ne. Wa kazalika qawluhu, haka na faɗin sa, la aqulu inna ahadan afdalu minhu, ba zan ce cewa wani ɗaya ya fifici annabi Yunus ɗan Matta ba, kamar makaranta a hadisi. La yaqtadi tafdilahu, Wancanan wannan magana ba ta hukunta fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan sauran annabawa. Huwa shi wa innama huwa fi zahiri kaffun an tabdili, wato dahir dai zahirin maganar tana nuni da cewa a kame gabarin fifita annabi sallallahu alaihi wasallama akan sauran annaba, ba wai yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi bai fifice su ba. An gane? Ba ana nufin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai fifici sauran annaba ba, a manzo Allah sallama yana nufin cewa a kame, a daina faɗin wannan magana kenan. Alwajhu sani, fuska ta biyu daga cikin tawilin da malamai suka yi, annahu qala sallallahu alaihi wasallama ala dariqi tawadu'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana ne akan wato tafarkin ƙanƙan da kai, fuskar ƙanƙan da kai manzo Allah sa a wa nafi takabburi, da kuma kore ganin kansa a cikin wato wannan wato hani da yayi, wal ujri, da jiji da kai. Wa hadha la yaslamu an min al i'tirabi, wannan ko baya kubutarwa daga wato i'tirabi, wato a kau da kai. Alwajhu salisu, fuska ta uku, Allah yi faddala bainahum tabdilan, kar a ce za a fifita a tsakanin annabawa fifitawa yu'addi ila tanaqqusi ba'dihim, wato fifitawa da za ta bayu ya zamo an rage martabar wani ɗaya daga cikinsu, ko an tauye darajar ɗaya daga cikinsu, awil gaddi minhum, ko wato a rumtse daga gare shi. Lasiyama fi jihati Yunus alaihi salamu, musamman ma ta fuskar annabi Yunus, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Is akbar Allahu anhu bima akbara, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari game da annabi Yunusa, liyan la yaqa'a fi nafsi man la ya'lamu minhu bizalika gababatun, dan kada wato ya auku, kada wato tauyewa waihi ɗaɗun da kuma saryarwa min rutubatin rafi'ati, daga martabar ɗaukakawa ta auku ga wanda bai san wancananka ba, da ta haƙƙin wato haƙƙin annabi Yunus ɗan Matta ba. In qala Allah ta'ala anu, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa game da annabi wato Yunus ɗan Matta, iza baqa ila al-fulkil masud, to da san da ya gudu ya zuwa jirgi wanda yake abin cikawa da kaya, abin cikawa da mutane. Iz zahaba mughadiban fa zanna allan naqdir alayhi, kuma ka tuna san da ya tafi, annabi Yunus ya tafi yana hal yana cike da fushi, fa zanna allan naqdir alayhi, ya zaci cewa ba za mu iya wato ba mu da dama a kansa. Fa rubbama yukhayyalu liman la ilma indahu haqiqatuhu bidhalika, da yawa ake riya wato saryar da matsayin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala ga wanda babu sani a tare da shi, idan ya zamo yana faɗin wannan maganar cewa idan an ya faɗi cewa ai annabi sallallahu alaihi wa sallama shine mafifici akan dukkan annabawa, ya fifici annabawa, to sai mutum ya zamo wanda zai faɗi wannan magana da yawa sai ya zamo yana ganin sauran annabawan, wal iyazu billahi, kamar wato ya rage matsayinsu a cikin zuciyarsa. Alwajhu rabi'u, fuska ta huɗu, man'u tabdil fi haqqin nubuwati war risalati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan a fifita wato annabawa ta haƙƙin cewa su annabawan Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma cewa su manzannin Allah ne tabaraka wa ta'ala, ma'ana ba a wai a shakhsiyarsu ba. Fa innal anbiya, domin annabawa, fiha, a cikin lamarin wato annabta da risala, ala haddin wahidin, suna akan matsayi ɗaya ne. Izu ya shay'un wahidin, domin annabta matsayi ce ƙwaya ɗaya, la ya tafadalu, ba ta fifita. Wa inna matabadalu, dahir dai ita fifitar nan a tsakanin annabawan, fi ziyaratil awali, tana zuwa ne a cikin wato daɗin halaye da ya zama wannan annabi yana da wannan halin, saɓanin kuma wannan annabi shi kuma da ya zama ba shi da ita. Wani khususi, da kuma khususiyya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓanci wannan annabin bai bawa kuma wato a wannan annabi ba, kamar yadda aka bawa annabi sallallahu alaihi wasallam ash-shafa'atul uzma, ai zama sauran annabawa ba a ba su ita wannan shafa'atul uzma din. Kaga wannan zarar khususiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Wal karamati, da kuma girmama girmamai, war rutabi, Da martabobi wal alɗafi da tausashe-tausashe na halaye. Wa amma nubuwatu, amma annabta, fi nafsiha, akan kanta, fala yatafadalu, ba ta fifita, wa inna mattafadulu fi bi umurin akhara, dahir da fifitawar ta tabbata ne a cikin wasu al'amurra na daban, za'idatun alaiha, wato wanda suke sun daɗu a kanta ita annabta. Wani zalika, saboda wancananka ne, minhum rusulun, a cikin annabawa akwai wanda suke manzanni ko, domin ba kowane annabi ba ne da yake manzo, amma duk manzo dama kuma kamar da aka sani annabi ne. Akwai ulul azmi min rusuli wanda wannan ayar ta yi bayanin su, wa minka, ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuh, da annabi Nuhu, wa Ibrahim, da Annabi Ibrahim, wa Musa, wa Isa ibn Maryama, da Annabi Musa da annabi Isa, dukkan su waɗannan ulul azmi ne wato aminar rusuli. Wa minhum man rufi'a makanan aliyya, daga gare su akwai waɗanda aka ɗaukaka su matsayi wanda yake maɗaukaki, kamar annabi wato wa rafa'nahu makanan aliyya ko wa rafa'nahu makanan aliyya. Wa minhum man utiya al-hukma sabiya, wa akwai wanda aka ba annabta yana da wato a ƙananan shekaru, kamar annabi Isa alaihi salatu wassalam ko shi kaga an ba shi annabta ne, wa atainahu al-hukma sabiya ko wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiya. Wa utiya ba'dhum zabura, an ba wa sashen su wato zabura, wal qadata ya Dawud da zabura. Wa ba'dhum al-bayyinati, wasu kuma an ba su hujjoji kamar wato annabi Isa an ba su hujjoji ko. Wa minhum man kallama Allah, wa akwai wanda wa minhum man kallama Allah, wato wa minhum man kallama Allah, akwai daga annabawan da ya zance da Allah Tabaraka wa ta'ala, shine Annabi Musa, wa kallama Allah Musa taklima ko wa rafa'a ba'dahum darajat, akwai sashen su wanda aka fifita shi darajoji kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati, shine annabi Isa shine aka bashi waɗannan wato da hujjoji ɗin nan da aka ba annabi Isa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma aka bashi wato darajoji, aka fifita shi akan sauran darajoji. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, haƙiƙa mun fifita sashen annabawa akan sashi, ma'ana wannan annabi ya fifici wannan, wannan ya fifici wannan. Al'ayata, ka karanta ayar har zuwa ƙarshen ta. Wa qala sallallahu wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, wadancanan ka manzanni mun bibita su sashen su akan sashe. Al'ayata, karanta aya har zuwa ƙarshen ta. Qala ba'd ahli ilmi, sashen malaman ilimi suka ce, wa tafdilu, ita wannan fifitawa fa, al-muradu lahum huna fi dunya, abun nufi da su da ita wannan fifitawa da aka yi ga su annabawan nan a nan ana nufin tun a nan duniya ne. Wa zalika bi salasati ahwalin, wancanan ka koya kasu akan halaye guda uku. An takuna ayatuhu wa mu'jizatuhu azhara, a ce wani annabi wanda yake ya ce wani annabi ya zama mu'jizozinsa, ayoyin da aka bashi da mu'jizozinsa sun fi rinjaye akan sauran wato mu'jizozi da ayoyi da aka bawa sauran annabawa, wa ashhara, kuma sun fi shuhura. Aw takuna ummatuhu azka wa aksara, ko ya zamo al'ummar ita tafi tsarki, kamar yadda Allah ya tsarkake al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuntum khayra ummati nukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, wa aksara, kuma tafi yawa. Aw yakuna fi zatihi afdala wa azhara, ko shi akan kansa annabin ita ce wato hali na uku, ya zamo a zatinsa ya fifici sauran annabawa, kamar yadda aka ba Annabi Yusuf rabin kyau, aka cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kyan ɗin gaba ɗaya, kuma yafi su bayyana sallallahu alaihi wa sallama. Wa fadluhu fi zatihi, falalarsa a cikin zatinsa, raji'un ila ma khassahu Allah bihi min karamatihi, wannan mai komawa ne ya zuwa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance shi da shi na daga karamominsa, waqtisasihi min kalamin, da kuma keɓantarsa da yayi da yin zance da shi kamar yadda aka yi wa Annabi Musa, aw kullatin koko ba da ɗayantaka da aka yi wa Annabi Ibrahim, Aw ru'yatin, koko gani da aka hada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka gaba ɗaya an yi zance da shi, an ba shi badaɗayintaka, an kuma ba shi ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Aw ma sha Allah min alqafi, koko duk abin da Allah ya so ya ba wani annabi na daga wato tausasan sa sallallahu alaihi wa sallama, tausasan sa Allah ya nufa ya ba wani bawa daga cikin annaba, ya ba wani annabi daga cikin annabawansa. Wato hafi wilayati, da kuma wato tsaraba ta wilayarsa, waqtisasihi, da kuma keɓance keɓancensa. Wa qadru ya haƙiƙa an rawaito annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna lin nubuwati as'alan, cewa annabta tana da wasu nauye-nauye. Wa inna Yunusa, cewa annabi Yunusa tafassakha minha tafassukhar rubai, yayi wato tagangane daga gare ta irin taganganen safar raƙumi, a ma'ana irin sunkuyawar da raƙumi yake yi da safe in zai ci daga bishiya, to yayi wannan. Fa hafiza sallallahu alaihi wa sallama mawdi alfitnati min awhani man yasbiqu ilayhi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kiyaye wato bagiran fitina daga zace-zacen wanda wato jirgin miki fi nubuwati a cikin annabtarsa take rigaya gare shi da sababinta, au qadun koko suka istifa'ihi a cikin zaɓinsa, wa haqqan koko sargarwa fi rutbati a cikin wato martabarsa, wa wahanin da kuma rauni fi ismati a cikin ismarsa, shafaqatan minhu sallallahu alaihi wa sallama, wannan duk jin kai ko tausasawa gare shi sallallahu alaihi wa sallama ala ummati, akan al'ummarsa sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah yayi wannan hanin. Wa qad yatawajjahu ala hadha at-tartibi wajhun khamis, haqiqa fuska ta biyar tana wato fuskantowa a bisa wannan tartibi a gan wannan tsari. Wa huwa an yakuna ana, shine faɗin sa cewa ana ni raji'an ila al-qa'ili nafsihi, wannan ana ɗin tana komawa ne ga shi mai faɗin akan kansa. An gane, mutum ya ce ana khairun min Yunus min dan Matta, an gane, ba wai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din ba. Ai la yazunnu ahadun, ai ba wani ɗaya da zai zaci wa in balaga min az-zaka'i wal ismati wat taharati ma balaga, kai kowa isa abin da ya isa na daga tsarki da kuma isma da tsarkakewa, wato annahu khairun min Yunus ibn Matta, cewa shi ya fifici annabi Yunus dan Matta. Li ajli ma haka Allahu anhu, saboda abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hakaito game da mas'alar annabi Yunus da yake faɗa iza baqa ilal fulkil mashhud fasahama fa kana min al mudhadin. An gane, fa inna darajatan nubuwati afdalu wa ala, domin ita darajar annabta ta fifici dukkan wata daraja, kuma ita ce mafi ɗaukaka akan duk wata daraja da Allah zai yi ma wata halitta. Wa inna tilkal aqdara, kuma cewa waɗannan matsayai lam tahudduhu anha habbata khardalin wala adna, cewa wato ba ta saraya gabarinta wato gwargwadon ƙwayar komayya ko ƙasa da ƙwayar komayya. Wa sanazaidu fil qismi salisi, alƙali da ke cewa da sannu za mu daɗi akan mu daɗin bayani a game da wannan matsala a cikin ƙismi na uku. Fi haza, a game da wannan matsala bayanan za mu ƙara wani bayani insha Allah ta'ala in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Faqad bana lakal garadu, haƙiƙa buƙata ta bayyana gare ka. Wasa qada, wato ya saraya bima hararna shubhatul mu'tarad, shubhar mai mu'tardi mai kau da kai game da wannan matsala ta saraya bima hararnahu, da abin da muka raurawo shi. Walillahi tawfiqu, dukkan gamdakatar yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwal musta'anu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne mai taimako. La ilaha illa huwa, babu wani wanda ya cancanta abota masa in ba shi ba. Ina ganin mu tsaya a nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu akan abin da muka ji. In Allah kai mu sati mai zuwa sai mu karanta fi asma'ihi wa ma tadammanatu min fadilatihi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya daɗe mu ya ƙare mu ƙaunar annabi sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Masha Allah.